Mallaka mai zafi nan take. Wannan mallaka ba baƙuwa ba ce ga wacce take so ta mallaki saurayinta, bazawaranta ko mijinta, ko ga wanda yake so ya mallaki matarsa, bazawararsa ko matarsa ko wani ubangida. Eh, duk wanda ake so a mallaka, a riƙe shi a hannu. Eh, ya zamana ka mallaki mace da ita da duk abin da ta mallaka a duniya. Kin mallaki namiji da shi da duk abin da ya mallaka a duniya. Ya zamana in kika mallaki namiji a da wannan asiri, zai iya juya ma kowa baya a duniya saboda ke. Zai iya rabuwa da kowa a duniya saboda ke. A kan ɓacin ransa zai iya ɓatawa da kowa a rayuwarsa saboda ke. In dai kika aikata wannan asirin a kan wani, haka zalika in ka aikata wannan asirin a kan wata mace, za ta iya rabuwa da kowa a duniya saboda kai. Za ta iya barin kowa da komi ta bi ka in dai ka mallaki wannan asirin. Eh, in ka ji ana baban bi ta zaizai, wannan shine baban bi ta zaizai. Eh, wannan asiri ne gaskiya sadida, amma ba mu ba da shi saboda don wani ya cutar da wata ko wata ta cutar da wani ba. Mun ba da wannan asiri ne saboda a samu daidaito tsakanin maza da mata. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Al'ummar faɗin duniya, barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan gida mai albarka na Gobe da Nisa TV. Ko muna godiya sosai sosai ga masoyan mu, jama'ar mu, al'ummar mu na faɗin duniya, musamman mutanen da suke kira mu suna saka mu ayyuka da masu kan bincike da tambayoyi da masu yi mana fatan alkhairi, musamman mutanen ƙasar mu Najeriya, mutanen Nijar, Kamaru, Chadi, Ghana, Algeria, Libya, Mali, Gabon, Taiwan, Qatar, Benin, Togo, Kenya, Sudan, Saudi Arabia, mutanen Zimbabwe, Tanzania, Senegal, Guinea, Faransa, Afirkawa dai gaba ɗaya da sauran al'ummar faɗin duniya gaba ɗaya. Muna godiya sosai sosai ga masoyan mu, jama'ar mu, al'ummar mu na faɗin duniya gaba ɗaya. Yadda ake bibiyar mu a cikin wannan gida mai albarka na Gobe da Nisa TV. Idan kai ko ke baƙo ne, sai ku daure ku danna mana subscribing, ku danna mana alamar ƙararrawa ta yadda za ku dinga samun asirin mu da zarar mun ɗora. To muna godiya sosai sosai ga masoyan mu, jama'ar mu, al'ummar mu na faɗin duniya gaba ɗaya. Wannan asiri ne na mallaka sadidan ƙaɗa'an la shakka. Wannan asiri ne wanda gaskiyar magana in dai ka aikata shi yadda ka ji mun yi bayani, to tabbas buƙatar ka za ta biya a ranar nan take in dai ka aikata shi yadda ka ji mun yi bayaninsa. In kika mallaki mutum da wannan asiri fa, to fa tashi ta riga ta ƙare. Eh, ya dawo hannun 'yan sari. Tunda in mutum ya dawo hannun mata, ya dawo hannun 'yan sari. Eh, to in dai kika aikata shi a kan wani namiji fa, to duk gigiwar shi da wani jan ajin shi da wani shan ƙanshinsa da wani raina hankalinsa fa kin gama da shi. Haka in ka aikata wannan asirin kan mace, to fa tasa ta ƙare saboda ta dawo hannunka. Duk wani jiji da kai da shan ƙanshi da wani jan aji da wani abubuwa da wani raina hankali duk ka riga ka ba. Ai ka daure ka aikata wannan asirin. Tunkiya za ka samu guda ɗaya kacal lafkekiya lafiyayya mai kyau, sai a zo a ɗaure ta, sai a karanta Yasin ce ake karantawa ƙafa 129, sai ka kira sunan wanda kake so ka mallaka sau 129, sai a kada wannan tunkiya, sai a yanka ta, sai a sadaukar da naman gurin mutum 82. Eh, mutum 82 za a ba sadakan naman. Sannan sai a ƙara karanta Yasin ƙafa 129 daga farkonta zuwa ƙarshenta. Sai a ƙara kiran sunan wanda ake so a mallaka sau 129. Eh, in dai aka yi wannan aiki, in dai an yi shi fa, la ilaha illallah. Ai zance ya
Mana subscribe da alamar ƙararrawa, sai ku daure ku danna mana subscribe, muna godiya.